Makirin Iko na marubuciya Mrs. Isham, shafi na 1. Ranka ya daɗe, sanin yadda kake son wannan gidan ne ya sa duk wanda ya zo da buƙatar siya nake hana sa, saboda na maka alƙawari ba zan siyarwa da kowa ba. Amma dai ka yi haƙuri ka cika kuɗin wannan gidan ya zama miliyan 30 sai la'adan dillalai. Dillali Yusuf ya gama magana yana miƙa wa magidancin da ke tsaye tare da shi da kuma abokinsa takardun gida da alƙalami domin sanya hannu. Kallon abokin nasa ya yi ya ce, Mahmud, a gaskiya ni a tunanina ka bar zancen wannan gidan. Tunda dai Hajiyarku ta ce sam gidan bai kwanta mata a rai ba. Ga gidaje barkatai a gari, me yasa za ka nace lallai sai wannan? Kar ka manta wannan fa tsohon gida ne na wani tsohon marigayi attajiri a garin Kaduna. Shekaru da dama babu wanda ya yi rayuwa a wannan gidan. Hakan ya sa aka sauya masa gini zuwa ginin zamani. Ni dai gaskiya in ka ji shawarata kar ka siya gidan nan. Ya gama magana yana ɗan jingina a jikin motarsu da suka zo da shi. Ajiyar zuciya Mahmud ya sauke kafin ya ce, Bilal, wallahi ba za ka gane ba ne. Siyama tun da muka zo na nuna mata gidan nan, ta ji ya burge ta. Kullum sai ta dame ni yaushe zan siya gidan. Ka san rigimar mace mai ciki daban yake. In ban siya ba, ban san ya zan yi da ita ba. Kuma bugu da ƙari ni kaina wannan gidan ya mun sosai ma kuwa saboda tsarin da komai ya burge ni. Zan siya ne kawai. Girgiza kai kawai Bilal ya yi. Saboda daman ya san Mahmud ba jin shawararsa zai yi ba. Tunda dai Siyama ta nuna tana son gidan nan, to ko bayi da shi sai ya nemo ya siya, balle yana da kuɗi, matashi ɗan kasuwa mai ji da kuɗi. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amsawa suka yi da amin. Ɗaura littafin yarjejeniyar ya yi da kuma takardun gidan a saman mota ya sanya hannu, sannan ya karɓi account number dillalin ya tura masa 30,300,000 la'adar dillalai. Bayan sun gama komai ne suka shiga motar suka nufi gidan Mahmud da ke unguwar Rimi. Suna shiga suka samu Siyama na zaune gabanta kayan ciye-ciye ne tana ci. Fara ce Bafulatana, ba ta da jiki sosai amma akwai tsayi don tsayinsu zai iya zuwa ɗaya da mijinta Mahmud. Daga cikin ga cikin da ke jikinta wanda aƙalla zai kai wata 7 zuwa 8 ba laifi, kyakkyawa ce. Tana jin sun shigo ta ɗago tana sakar musu murmushi tare da jawo mayafinta ta sa, ganin mijin nata yana tare ne da amininsa. Sannunku da dawowa. Yauwa sannu maman twins, cewar Bilal. Dariya ta yi ta ce, haba ya Bilal, waye ya ce maka 'yan biyu zan haifa? Iskanci ne kawai irin nasa, Mahmud ya faɗa yana zama kusa da ita, shi kuma Bilal ya zauna a kujerar da ke fuskantar su. Miƙa mata takardun gidan ya yi, ta fara buɗewa cikin farin ciki, ta ɗago ta kalle sa kafin ta kuma kallon takardun. Ya Mahmud, da gaske ka siya mana wancan gidan? Oh my God, I can't believe this. Na gode sosai da sosai, wallahi kullum cikin tunanin wancan gidan nake. Tsoro na kar a siyarwa wasu, ashe dai rabonmu ne. Murmushi ya yi ya ce, anything for you my Siyama. Yanzu sai ki kwantar da hankalinki, yanzu gidan naki ne halak malak. Da gaske? An na gode sosai, ina son ka sosai ya Mahmud. Ni ma haka kyakkyawar matata. Shi dai Bilal da ke zaune yana kallon su murmushi kawai yake yi saboda ba ƙaramin burge sa suke yi ba. Suna matuƙar ƙaunar junansu kamar Laila da Majnun, musamman Mahmud. Duk abin da Siyama ta buƙata to fa sai ya mata shi kafin hankalinsa yake kwanciya. Ga kuma uwa uba dalili mai ƙarfi da yanzu take ɗauke da juna biyu, komai ta faɗa to fa an gama. Domin duk yadda za ka ce masa kada ya yi wannan abun to fa ba zai ji ka ba, tunda dai sarauniyarsa Siyama ta yi magana. Ya Mahmud, to yaushe za mu koma gidan? Yau ko gobe ko jibi. Daga Bilal har Mahmud ɗin dariya suka tuntsire da shi jin abin da ta ce. Haba ke kuwa, ai sai an gama ɗan gyare-gyare. Ko ya kika ce sannan a yi muku saukan Alkur'ani a gidan, cewar Bilal. Tom shi kenan, Allah ya kai mu. Bari yau zan fara sanar da Fadila ta zo gobe ta taya ni shirya kayana. Suna hira Aka kira sallah suka miƙe zuwa masallaci. A nan ne Bilal ya mata sallama saboda in yayi sallah tafiya zai yi, ba zai dawo ba. Ko da suka fita, ita ma bedroom nata ta nufa, ta yi alwala, ta yi sallah. Tana idarwa ta ɗauki wayarta ta kira mahaifiyarta. Nan ta sanar mata da Mahmud ya siya musu gida kuma ba za su jima ba za su koma can. Sosai ta taya ta murna tare da yi mata Allah ya sanya alkhairi. Bayan sun gama wayan ne ta ce wa mamar tasu da ta turo mata Fadila ta taya ta haɗa kaya. Bayan Mahmud ya dawo ya zuba musu abinci da ta girka suka ci. Ko da suka kammala shi ya kwashe komai sannan ya gyara gurin. Mai Siyama, gobe za mu je gidan Hajiya, kin ji ko? Tom, Allah ya kai mu, ta faɗa tana kwantawa a jikinsa. Washe gari bayan sun gama shiryawa ne suka fito, yana riƙe da hannunta ya buɗe mata marfin mota ta shiga, shi ma ya shiga ya zauna, ya yi wa mai gadi hon ya buɗe musu gate ɗin da wuri. Nan suka ɗauki hanyar zuwa gidansu. Suna zaune a falo ita da surukanta guda biyu, wato matan yayyun Mahmud. Shigowa suka yi bakinsu ɗauke da sallama. Suka samu guri suka zauna. Bayan sun gaishe gaishe ne Mahmud ya ce, "Hajiya, dama na ce bari in zo in sanar da ke mun siya wannan gidan da na fara miki magana daga farko." "Ka siya ko kun siya? Yaya Mahmud? Ya Mahmud?" Cewar 'yar ƙaramar ƙanwarsu da bata wuce Siyama a shekaru ba. Dalla mata harara ya yi sannan ya yi ƙwafa. Tun daga nan bata kuma cewa komai ba. Kallon surukan nata ta yi kafin ta ce, "Ku ɗan ba mu guri, zan yi magana da Mahmud da matarsa." Miƙewa suka yi gaba ɗayansu suka fice a falon, ya yi saura daga Hajiya sai Mahmud da Siyama. "Kai yanzu Mahmud sai da ka nuna wa duniya ban isa da kai ba kenan? Ban isa in ce maka ka yi ko kar ka yi ba, son matarka ya rufe maka ido, baka tsayawa ka yi bincike, komai ta ce tana so yi mata shi kawai kake yi, baka tunanin me zai je ya dawo. Ba wai na hana ka siyan gidan ba ne, kawai wannan gidan na attajiri Tahir ne bana ƙaunar ka siya saboda yanda kowa yake cewa gidan yana da hatsari saboda an jima babu kowa cikinsa tunda attajiri Tahir ya mutu aka tarwatse, hatta su kansu iyalansa barin gidan suka yi suka sayar da shi, amma da yake kai so ya rufe maka ido ka je ka siya." Cikin sanyin murya ya ce, "Hajiya, insha Allah ba komai dai, kawai camfi ne da kuma maganganu irin na mutane, amma da izinin Ubangiji babu wani mu. Allah shi kyauta, yanzu kam tun da ka siya ai babu abin da zan ce sai dai in muku fatan alkhairi daga kai har matar taka. Abu ɗaya da zan baka umarni a kai shine ka tabbatar ka sa an yi muku saukar Alkur'ani a gidan kafin ku tare, ka ji ko?" Ta faɗa tana riƙe kunnenta alamar jaddadawa. "Insha Allah Hajiya, wannan kam ma har mun gama da dillalin gidan, na ba sa kuɗi na ce ya samo malaman da za su yi sauka da addu'o'i a gidan." "Masha Allah, Allah ya sa a koma a sa'a, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya, babu wata matsala ko?" Ta faɗa tana mai da kallonta kan Siyama ta jingina da kujera. "Eh Hajiya, babu komai, lafiya nake." "Tom shikenan, in dai kina jin wani abu ki yi magana, ko kuma in kin ji kina kwaɗayin wani abu sai ki faɗa wa Walida." "Insha Allah." Siyama ta faɗa tana miƙewa da ƙyar tana dafe bayanta ta nufi hanyar barin falon saboda ba su damar magana don ba komai ba ne za su yi magana a gabanta. Ɗakin da ta san kishiyoyin balbalinta suke ta shiga ta samu suna cin abinci. "Ai kuwa yanzu nake cewa Walida ta je ta kira ki mu ci abinci," cewar Hajara matar Ibrahim, wato babban yayan su Mahmud. Ta yi magana tana murmushi, sai da ta zauna a bakin gado ta samu cewa, "Ayya Anty Hajara, ai muna tare da Hajiya muna magana. Kai amma gaskiya na taya ki murna sosai, wannan ƙaton gida ba ƙaramin kyau yake da shi ba. Wallahi duk sanda na je Millennium City sai na tsaya na kalli gidan. Ashe ƙanin mijina ne zai mallaki gida," cewar Safiya matar Usama. Murmushi ta yi, "Na gode sosai. Sai dai fa na ji ana ƙusƙus wai gidan akwai fatalwaye," Safiya ta kuma faɗa. "Ni dai gaskiya ban yarda da wannan rumors ne kawai na mutane, daga zaran gida ya jima babu kowa sai mutane su fara faɗe-faɗe wai akwai aljanu da fatalwa," cewar Anty Hajara. Ita dai Siyama jin su take yi tana Mammatsa cinya, bata ce musu komai ba bayan godiyan da ta yi musu ma Safiya. Ganin haka ne ya sa Anty Hajara gane yau bata da mood na magana. Ta dubi Walida tunda Siyama ta shigo cikin ɗakin ta yi shiru tana cin abincinta tare da danna wayarta kamar bata jin su. "Walida, ki ɗauki plate ki sawa Siyama abinci." Ko ɗago kai bata yi ba balle ta nuna alamar da ita take magana. Uwar harara Siyama ta aika mata kafin ta dubi Anty Hajara ta ce, "Ke ma Anty Hajara kin san ko mutuwa zan yi Walida ba za ta sa mini abinci ba, da ma ke kika saka min." Sai a sannan Walida ta ɗago tana yatsuna fuska ta furta, "Wallahi kuwa kamar kin sani, ko kakarin mutuwa kike yi ba sa miki abinci zan yi ba tunda dai ke ba mitsinkiya ba ce. To dai duk reni da tashin iskancinki kar ki yarda ki kuskura ki min rashin kunya, wallahi kar ki ga na yi nauyi ba ƙyale ki zan yi ba. Don Allah Siyama ki yi haƙuri ki rabu da ita. Ke kuma Walida, wani irin rashin kunya ne wannan? Siyama kan ba matar yayanki ba ce? Kowa kin raina sa saboda fitsara?" Anty Hajara ta faɗa rai a ɓace. "Ƙyale ta, ni ba sa'ar ta ba ce da zan tsaya kula ta," Siyama ta faɗa tana kishingiɗewa ta soma latsa wayarta. Safiya ce ta sa mata dafaffen doya da miyan ƙwai ta ajiye mata a gefenta. Sai yamma lis kafin Mahmud ya shigo ya ce ta shirya za su tafi. Sallama suka yi da kowa suka tafi nasu gidan. A tsanake suka fara shirye-shiryen tashi saboda an gama duk wasu 'yan ƙananun gyare-gyare, sannan kuma dillali ya sanar da su an yi saukar Alƙur'ani. Ga Fadila ƙanwar Siyama ta zo, ita ce ke taya ta shirya duk wasu abin da za su yi amfani da shi a wancan gidan. Kwana 2 kawai suka ɗauka ana kwashe-kwashe kaya. A rana na uku suka koma sabon gidansu da ya sha kyau da tsaruwa. 'Yar ƙaramar ƙwarya-ƙwaryan lifaya aka haɗa inda 'yan uwa da abokan arziki suka halatta domin ganin sabon gida da kuma taya su murna. An ci an sha an yi hira sosai da nishaɗi. Ƙarfe 6 na yi kowa ya fara tattarawa domin komawa gidansa. Bayan kowa ya watse ne ya yi saura Fadila da Siyama. Mahmud kuma ya shiga sallah masallaci. Siyama da take ja da jikinta ne ta bi bayan ƙanwarta da Fadila da ta ga ta shiga kicin. Tafiya take tana riƙe da ƙugunta har ta kusan shiga kicin ta ji wata siririyar murya ma'abociyar amo ta furta, "Siyama!" Dakatawa ta yi da tafiya ta yi jin wata murya ba ta san na waye ya kira sunanta ba. Juyawa ta yi amma ba ta ga kowa ba. Hakan ya sa ta yi tunanin ko hasashe ne kawai. Kallon Fadila da ke tsaye a gaban sink ta juya mata baya ta yi tana wanke hannunta cikin sink ɗin. Ƙarasa shiga kicin ɗin ta yi tana yi wa Fadila, "Kama ki soya min ƙwai mana tunda muna nan sai gobe za ki tafi." Shiru babu amsa, Fadila bata ce komai ba kuma bata juya ta kalle ta ba. Wanke hannunta kawai take yi kamar bata san da wanzuwar Siyama a bayanta ba. "Ke ban san iskanci, ina miki magana kin share ni. Anty Siyama, wai ke da wa kike, waye kike ta wannan surutan?" Ta ji muryar Fadila na mata magana daga bayanta. Wani irin tsananin tsoro da mamaki ne ya kama ta, wanda ya sa ta juya a sukunne ta kalli Fadila da ke tsaye a bakin ƙofar kicin ta zuba mata ido tana jiran amsarta. Nuna ta ta yi da hannu tana faɗin, "Fadila, ya aka yi kika zama biyu bayan yanzu nake magana da ke kina tsaye a gaban sink?" Ƙarewa kicin ɗin kallo Fadila ta yi, ta ga ba kowa cikin kicin ɗin, hakan ya sa ta furta, "Anty Siyama, babu kowa fa a kicin ɗin nan. Daga ni sai ke, sai dai ko kina tunanin wani abu ne daban. Ya za a yi ki ce babu kowa bayan ga ki nan tsaye a gaban sink?" Ta yi maganar tana juyawa gaban sink ɗin, sai dai ga mamakinta babu kowa a gurin kuma sink ɗin a bushe yake alamar ba wanda ya kunna ruwa. Dawo da dubanta kan Fadila ta yi, "Wallahi yanzu na shigo kicin ɗin nan na same ki a gaban sink kina wanke hannu. Har ina ce miki ki soya min ƙwai amma yanzu ban gan ki ba." "Anty Siyama, na ce miki tunani ne kawai, amma ni yanzu ne ma na sauko har zan shiga falo na ji kina magana, to sai na yi mamaki na ce ko dai waye saboda na san daga ni sai ke a gidan nan." Sake kallon gaban sink ɗin ta yi.
Kin ga dai ba ke kaɗai ba ce ba.
So ba a so mai ciki ta dinga zurfafa tunani. Kuma sannan bugu da ƙari, wannan shine cikinki na farko, dole za ki dinga fuskantar hallucinations kala-kala. So kar ki bar wannan ya dame ki. Kin ji? Maman Twins ta faɗa tana ta faɗa mata hakan ne a domin ta samu ta bar wannan tunanin da take yi, domin ta san Siyama da sa tunani a ranta. Da gaske kike yi, Fadila? Ni dai gani nake yi tamkar da gaske ne. Ta faɗi hakan cikin maraicewa. Sanin Fadila ta karanci nurse, shi yasa ta ji relief tare da aminta da abin da ta faɗa. Allah kuwa Anty Siyama, da gaske nake, kin san dai ba zan miki ƙarya ba, kuma kin san dai nurse na karanta, to irin wannan abubuwan duk an koya mana a school. Ajiyar zuciya Siyama ta sauke sannan ta ce, shikenan, ni yanzu na fasa cin ƙwan, ki zo mu je ki haɗa min ruwan wanka. Ni wallahi ban son tafiyarki a goben nan. Ni wallahi ba son tafiyarki nake yi a goben nan nake yi ba. Ke ce nan da shegen maita. Na rasa uban me zaki yi a gidan in kin koma. Tura baki Fadila ta yi domin ta ga alamar Siyama na shirin hana ta komawa gida ne, bayan kuma tana da abin yi. Kai Anty Siyama, mama fa ita kaɗai aka bari. Su Sadiq ɗin kuma duk ba mutane ba ne ko? Ke kika sani, ai ki fi ruwa gudu. Ta yi magana tana yin gaba ta nufi hanyar ɗakinta. Fadila ta biyo ta a baya. Fadila ta biyo ta a baya. Wanka ta yi da ruwan da Fadila ta haɗa mata, ta shirya cikin rigar bacci mai girma, ta zauna a kan gado tana kiran layin Mahmud, ganin har yanzu bai dawo ba shiru. Assalamu alaikum ya Mahmud, na ji ka shiru. A ɓangaren Mahmud kuwa ya ce, sorry matata, na tsaya siya miki nama ne, amma yanzu haka ina hanyata ta dawowa. Ko da suka gama waya, online ta hau ta shiga group ɗinsu na matan aure. Tana ganin abubuwan da ake tattaunawa a kai, amma bata ce komai ba, sai ma kashe data ta yi ta shigar da wayar ta ajiye, saboda tunda ta samu ciki amfanin da take yi da waya ya ragu. Ƙofar aka buɗe, bata ɗago kai ba saboda ta san ba kowa bane face Fadila, tunda iya su biyu ne a gidan. Fadila da ke daga bakin ƙofa waya saƙale a kunnenta ta ƙarasa shigowa tana faɗin, Mama, ga ta nan. Ta miƙa wa Siyama wayar tana mai amsawa a hands free. Assalamu alaikum mama, ina wuni? Lafiya lau Siyama. Ya kike, ya nauyin jiki? Alhamdulillah. Yauwa, dama muna magana ne da Fadila. Na ce tunda mijinki yana da hali ya samo miki 'yar aiki mana, duba da yanayin da kike ciki yanzu, kuma kin ga gidan da kuka dawo gida ne mai girma gaske, ayyuka za su miki yawa, ga Fadila kin san dai tana zuwa asibiti. Shiru ta yi sai da ta bari mama ta gama faɗar duk abin da za ta ce sannan ta furta. Haka ne mama, amma gaskiya ni ban san sha'anin da 'yan aiki. Ayyukan gidana insha Allah babu wanda zai gagare ni. Kin san yanzu rayuwar babu yadda, domin ban san wa za a kwaso min ba. Kalan ma 'yar aikin ta zo ta aure min miji. 'Yar siririyar tsaki Fadila ta yi, takaici ya cika ta, yanda ko da yaushe Siyama take cewa ba ta son a kawo mata 'yar aiki gudun kar ta ƙwace mata mijinta. A ɓangaren mama kuwa dama ta san za a yi haka, saboda ba tun yanzu, tun tana amarya take ce mata a samo mata 'yar aiki, amma amsar Siyama kullum baya wuce ita fa tana tsoron kar su raba ta da mama. To Allah ya kyauta, ke kika sani, kuma wayewar gari na yi ki turo min 'yata. Shashashan banza wacce bata san ciwon kanta ba. Miƙa wa Fadilar wayar ta yi tana galla mata harara. Duk ke ce munafuka. Fice mini a ɗaki sai da safe. Taɓe baki ta yi ta fice. Bata fi 'yan mintuna da fita ba, Mahmud ya shigo fuskarsa ɗauke da murmushi, hannunsa riƙe da ledojin nama da yogurt ɗin da ya siya mata. Sannu da dawowa ya Mahmud. Yauwa matata, ya faɗa yana ajiye ledar a kan tebur, ya sunkuya ya manna wa cikin nata kiss a tare duka suka saki murmushi kafin ya miƙe ya shiga toilet domin yin wanka, inda ita kuma ta buɗe ledar ta fara cin gasasshen kazar da ya siyo, tana ci tana korawa da yogurt. Ko da ya fito ya samu ta ci ta ƙoshi ta bar saura. Kayan bacci ya sa, sannan ya buɗe inda ya ajiye magungunanta da aka bata wajen.
Antenatal ya ɗauko ruwa ya zauna kusa da ita ya bata maganin ya yi ta sha sannan ya ce, "Kin san yarinyar da Bilal zai aura 'yar Adamawa ce? To ɗazun da muka fita yake ce min zai je Adamawa saboda ya gaishe da danginta." "Allah sarki, ka ce ya tsallaka Adamawa," ta faɗa tana gyara zama ta ɗan kishingiɗe. Eh da kin san Wasila zai aura. Eh da kin san Wasila zai aura, to kuma Allah ya yi ba matarsa ba ce, tunda suka samu saɓani shi kenan aka rabu. Ya ba ta amsa yana fara cin naman da ta rage. Sai da ya gama cinyewa sannan suka shiga toilet suka yi brush suka fito suka kwanta tare da rufe musu jiki da blanket. Hira suka ɗan yi kafin bacci ya ɗauke su bayan ya musu addu'a. Fadila kuwa har ƙarfe 12 na dare idonta biyu tana waya da saurayinta. Tana zaune a tsakiyar gado tana shan. Tas! Ta ji ƙarar faɗuwar glass ya fashe wanda ya haifar da ƙara mai ƙarfi sai da ya sa ta runtse ido, hatta shi saurayin nata da suke waya sai da ya ji. "Waye abun?" Ta yi tambayar sanin babu abin da zai yi irin wannan fashewar ba tare da buge sa aka yi ba. "Babe, minti 2, bari in duba me ya fashe." Ta faɗa masa sannan ta kashe kiran ta sauka a kan gado a hankali ta nufi ƙofar ɗakin ta da ya kasance a buɗe ta yi tana fitowa kuwa ta ci karo da wani fulawa da ya kasance a cikin glass shine ya yi wannan fashewar. Gashi ya yi raga-raga a bakin ƙofar. Cike da mamaki ta tsuguna ta soma tattare glass ɗin ita kaɗai tana faɗin, "Oh jama'a, to waye ya tura wannan glass ɗin ya fashe bayan kuma na san by this time kowa ya yi bacci? Yanzu in gari ya waye in Anty Siyama ta gani sai ta ce ni na fasa." Meow. Ta ji kukan Miss Mage. Ta ji kukan mage, ta ji kukan kule a kusa da ita. Meow. Jin kukan kule a kusa da ita ya sa ta ɗago kanta a sukune, ai kuwa arba idanunta suka yi da wani muzurun mage da ya riƙa gashin jikinsa fari da baƙi. Wani lugude ƙirjinta ya soma yi saboda a iya saninta ta san ko ɓera babu a gidan balle mage. Miƙewa ta yi ta soma koransa da hannu, ai kuwa guduwa ya yi. Haba, no wonder, na san dai babu wanda yadda za a yi abu ya faɗi sai dai in buge sa aka yi, ashe wannan muzurun ce ta turo fatalwar ta faɗo. Amma ya aka yi wannan magen ta shigo gidan nan? Ko kuma daman akwai ta a gidan? Ta tsaya tambayar kanta, sanin babu wanda zai bata amsa ne ya sa ta kuma tsugunawa a karo na biyu ta ci gaba da tattare gilasan tana sawa a dustbin da ke bakin ƙofar. Bayan ta gama ne ta miƙe za ta shiga ɗakinta ta ga gilmawar mutum wul daga nesa da ita. Ya sauka ƙasa da sauri ta bi inda ta ga gilmawar mutum ɗin ya bi. Ko da ta isa staircase ɗin ta ga inuwar mace a tsaye a kicin, sai dai bata hango waye sosai ba saboda wutar falo da na kicin ɗin duk a kashe suke. Wutar ɗakinta ne kawai a kunne da ya ba da damar wanzar da ɗan ƙaramin haske. Tsaki ta yi ta furta, "A wannan lokacin kuma ko me ya fito da Anty Siyama sai Allah. Mutum a ce dare ya yi ba zai huta wa ransa ba. Yanzu ina shiga kicin ɗin nan. Yanzu ina shiga kicin ɗin nan za ta sa ni wani abun, gwara min in rufa wa kaina asiri in koma." Ta yi maganar tana komawa bedroom ɗinta ta rufe tana mai kashe haske saboda yanzu kam bacci take ta kwanta. Washe gari misalin ƙarfe 8. Ta yi maganar tana komawa bedroom ɗinta ta rufe tana mai kashe haske saboda yanzu kam bacci take ta kwanta. Washe gari misalin ƙarfe 8:30 Siyama ta farka da masifar yunwa. Kallon Mahmud da ke kwance yana shan baccinsa hankali kwance ta yi, sannan ta sauko tana Yamutsa fuska ta nufi hanyar bedroom ɗin Fadila. Tana zuwa ta hau knocking, bata fi 2 minutes ba ta buɗe tana hamma. "Anty Siyama, good morning," ta faɗa cikin raha. Dariya Siyama ta yi ta ce, "Allah ya shirye ki. Kin tashi lafiya? Maza maza samu ki ɗaura mana breakfast." "Me za a yi to?" ta faɗa tana hamma tare da langwaɓe kai. Sauka idanunta ya yi kan glass flower da ya fashe jiya, yana nan a mazauninsa lafiyarsa ƙalau. "Ki yi ko sandwiches da tea ma is okay," cewar Siyama da take kallon Fadila, kallon yadda Fadila ta zare idanu, kallon direction ɗin da idonta yake kai ta yi. Ta ga ta ƙura wa glass ido. "Ke lafiyarki?" Ta yi magana tana bata. "Siyama, kin kawo wani sabon fulawa nan ne?" "A'a, ban kawo ba, me ya faru?" Ita ma ta jefa mata tambaya. "To ya aka yi wannan fulawar ya zo nan bayan jiya da daddare babu shi a nan?" Fadila, zancen kike so? Ni bari ki ga in koma, in kin gama kya min magana," ta faɗa tana barinta a gun saboda ta yi tunanin shiririta ne kawai irin na Fadila. Ita kuwa ta yi suman tsaye tana kallon glass ɗin a mamakance, zuciyarta na raya mata abubuwa da yawa. "Kar ki ji tsoro Fadila, wataƙila ya Mahmud ne ya dawo ya gani ya sauya." Wani ɓarin zuciyarta ya sanar da ita hakan. Aminta ta yi da hakan, ta sauka downstairs ta shiga kicin. Sharply ta haɗa musu breakfast kamar yadda Siyama ta saka ta. Ko da ta gama ɗiban nata ta yi, sannan ta je ta sanar mata ta kammala, ta wuce bedroom ɗinta. Mahmud da Siyama suna karyawa suna hira abinsu gwanin burgewa. "Yau Fadila za ta koma ko?" "Eh, haka ta ce." Jinjina kai ta yayi yana goge hannunsa da tissue ya ce, "Ki ce mata ta fito mu tafi in sauke ta a gida, ni kuma in wuce office tunda kin zaɓi zama ke kaɗai a gida." Ya yi magana yana miƙewa cikin shiryawa. Cikin shagwaɓa ta tura masa baki ta ce, "Eh ɗin, ni na fi son haka, bari in kira maka ita." Tana ƙoƙarin miƙewa kenan Fadila ta shigo falon cikin shirinta na tafiya. "Yaya Mahmud, ina kwana?" "Lafiya lau Fadila, daman yanzu nake cewa antinki ta kira ki mu tafi, ashe kin shirya." "Eh, ai tun ɗazu na gama." "Ok," ya ce yana manna wa Siyama kiss a goshi, sannan suka mata sallama suka fice. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta je ta rufe ƙofar falon da key ta haura upstairs. Tana shiga ɗakin tana jin irin motarsa na barin gidan. Kai tsaye gaban mirror ta je ta zauna tana mai cire hular da ke kanta, kasancewar wanka kawai ta yi amma bata shirya ba. Iya doguwar riga ta saka, hair oil ta shafa wa dogon gashinta, sannan ta sa kum tana taje gashinta ta yi tana kallon kanta a madubi. Ajiye kum ɗin ta yi tana miƙe hannunta domin ɗauko lotion ta shafa a jikinta, amma abin da ta ji ne ya dakatar da ita daga aikata haka. Ƙarar taje kai ta ji, alamar har yanzu ana taje kai bayan kuma ita ta gama. Slowly ta kai idonta jikin mirror, abin da ta gani ya matuƙar firgita ta, domin kuwa kallon kanta a madubi ta yi tana taje kai kamar dai ɗazun da take taje kanta da kum. Sosai ta zaro ido ganin kanta a madubi a wani irin yanayi daban, maimakon ya kasance komai take yi hakan ne a madubin, sai dai ba hakan ya kasance ba. Ƙoƙarin tashi daga kan kujerar mirror ɗin ta yi, amma sai dai ta ji tamkar an ɗaɗɗaure ta da kaca. Mai kama da ita ta cikin madubi ne ta saki murmushi sannan ta ajiye kum ɗin tana matso fuskarta tamkar za ta fito cikin madubin. "Kun yi kuskuren shigowa wannan gida, kun yi kuskure matuƙa," ta faɗa tana kecewa da mahaukaciyar dariya mara daɗin ji kafin daga bisani wutar ɗakin ya fara kawowa yana ɗaukewa. Iya tsoro da firgita Siyama ta tsorata, in banda ihu ba abin da take yi, gashi babu halin guduwa saboda ɗaure ta da aka yi a kan kujera. Kuka kawai take tana kiran sunan Mahmud. Aljanar cikin madubin ta miƙo hannunta wanda sai da ya fito waje ya shaƙe mata wuya da ɗaga ta sama ta matso da fuskarta jikin madubin tamkar za ta jawo ta cikin. Ganin hakan ne ya sa ta dinga faɗin "A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim." Abin da take iya faɗa kenan cikin firgici da tashin hankali. Ga numfashinta da ke barazanar ɗaukewa. Aljanar ce ta lanƙwasar da wuyanta tamkar robot sannan ta buga kan Siyama a cikin mirror.
Nan da nan madubin ya yi wani irin tsawa ya tarwatse, ita kuwa Siyama ta sanya ƙara cikin azaba tana faɗuwa ƙasa cikin fasassun glass. Riƙe kanta ta yi ta soma rarrafawa tana ƙoƙarin guduwa, amma sai me ganin mai kama da itan ta yi tana ƙoƙarin fitowa daga cikin fasassun maduban da suke zube. Hakan ya sa ta miƙe tsaye da mahaukacin gudu ta nufi kan gado tana ƙoƙarin jawo wayarta domin kiran Mahmud. Ta ji an riƙe mata ƙafa gam. Ko da ta duba ta ga aljanar ta yi nasarar fitowa daga madubin, kafin ta ankara ta yi wurgi da ita ta faɗi kan cikinta. Ƙarar da ta sanya yanzu ta fi ta koyaushe, domin sai da gidan ya ɗauka, ga wutar da yake mutuwa yana kawowa har yanzu, ga ɗakin ya yi kaca-kaca, musamman gaban miro, komai ya tarwatse. Tana kife a kan cikinta inda banda sunan Allah ba abin da take ambata a ranta. Ita kaɗai ta san azabar da take sha. Daga kai ɗaga kai ta yi ta ga babu aljanar a ɗakin. Hakan ya sa cikin ƙarfin hali ta soma ja daga kwance har ta isa gaban gadonta, ta sa hannu ta lalubo wayarta har Allah ya bata sa'an ɗauko wayar. Cikin fitar hayyaci take neman lambar Mahmud. Ga jinin da ke zuba daga kanta yana sauka gaban sikirin ɗin wayar ta sakamakon buga mata kai da ta yi a jikin miro. Kiransa take yi ba ji ba gani, amma lambarsa ya ƙi shiga ko ringing ya ƙi ko da sau ɗaya. Wasu irin saututtuka da muryoyi ta fara ji a ɗakin ne ya kuma tayar mata da hankali. Dafe cikinta ta yi tana kuka, ta miƙe da ƙyar, ta miƙe da ƙyar, tana miƙewa da ƙyar. Tana miƙewa kuwa ƙwan wutar ɗakin ya fara fashewa tamkar an jefa dutse ana faffasa su. Duk da azabar da take ji a jikinta, da gudu ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita mahaukacin gudu tana nufan direct hanyar downstairs, inda nan ma wutar gidan gaba ɗaya ya fara kawowa yana ɗaukewa. Abin gwanin tsoro sai wanda ya gani. Tana wannan gudun ne a yayin da take ci gaba da kiran lambar Mahmud. "Hello mama, matata, kina lafiya?" Ta ji muryarsa ya daki dodon kunnenta. A raunane ta sa hannu ta goge jinin da yake ƙoƙarin shiga mata ido, ta fashe masa da kuka, murya na fita da ƙyar ta furta, "Mahmud, za su kashe ni. Mahmud, ka dawo gida ka cece ni, ko kuma ka dawo ka tarar da gawata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama, me ke faruwa a gidan ne? Ki tsaya ki yi min bayani." Ɗaura ƙafarta ta yi a stairs na farko tana hango main falo ta ce, "Wallahi wannan gidan akwai mugun abu a cikinsa Mahmud, wanda in baka yi gaggawar dawowa ba za ka tarar da ni ne kawai bayan na mutu." Tana wannan maganar ta ji an yi sama da ita an wurga ta tsakiyar falo.
Ta ji an wurga ta tsakiyar falo. Da ƙarfin tsiya ta faɗo a ƙasan tiles, wani irin gigitaccen ƙara ta sa wanda sai da ya sa Mahmud ya kawar da wayar daga kunnensa ya kuma dawo da shi. "Mahmud!" Wannan shine abin da ta iya furtawa kafin numfashinta ya ɗauke. Cikin tashin hankali Mahmud ya ƙwala kiran sunanta. "Siyama!" Amma shiru babu amsa. To masu sauraro, mu haɗu da ku a.